Like, share, comment, and subscribe to Hafsa Top 10 TikTok.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin tsarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga annabin mu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da alayensa da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. A yau wannan rana ta 8 ga watan Muharram, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444. Na yi amfani da wannan dama domin tunatar da 'yan uwana musulmi a ibada ta azumi wanda take mai falalar gaske a cikin wannan wata na Muharram, domin hadisi ya inganta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa mafificin azumi bayan azumin watan Ramadan shine azumi a watan Muharram. To kuma cikin irin azumi wanda yake mai lasisi daga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine azumi na ranar Ashura, ma'ana ranar 10 ga watan Muharram. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayin da ya hijira ya zo garin Madina, ya sami Yahudawa suna azumtar wannan rana ta 10 ga wata, wanda ya tambaye su dalilin da yasa suke yin wannan azumi, sai suka sanar da shi cewa rana ce da Allah madaukakin sarki ya tsiratar da Annabi Musa da Banu Isra'il daga Fir'auna da rundunarsa. Annabi Musa ya kasance yana azumtar wannan rana, da haka su ma suke azumtar wannan rana godiya ga Allah akan wannan ni'ima da ya musu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa lallai shi a matsayin shi na dan uwa ga Annabi Musa, ma'ana dan uwansa annabi, ya fi cancanta da ya kasance ya azumci wannan rana. Na naka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya azumci wannan rana, kuma ya umarni ya kwadaitar da musulmi cewa su azumci wannan rana. Da haka ga dukkanin wani wanda yake bibiyar lokuta waɗanda suke masu falalar gaske, yake neman dacewa da rabauta, ya kamata a ce irin waɗannan damammaki idan sun riske shi, to ya yi ƙoƙari ya yi amfani da su wurin samun ladan da Allah maɗaukakin sarki ya tanada a irin waɗannan lokuta. Lada da Allah maɗaukakin sarki ya tanadar a wannan azumi na ranar Ashura yana cikin hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya alƙawaranta cewa wanda ya azumci ranar Ashura to za a gafarta mishi ko zai zamo kafara ne a gare shi na zunuban shekaran da ta gabata. A don haka malamai a ƙarƙashin sharhin wannan hadisi suke cewa zunubai a nan gurin ana magana ne akan zunubai da suke sagha'ir, ma'ana laifuka na yau da gobe da dukkanin musulmi kan iya fadawa cikin su, ba magana ake ta kaba'ir, ma'ana kamar su zina ko sata ko wani abu makamancin haka ba. Sannan abu na gaba wanda yake shi ma mai muhimmanci shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya azumci ranar 10 ga watan Muharram, amma bai azumci 9 ga wata ba, sai dai ya yi fatan cewa idan Allah ya raya shi zuwa shekara mai zuwa to zai azumci 9 ga wata, ba dan komai ba sai domin saba ma wa yanda Yahudawa suke, kamar yadda ya zo a cikin wasu riwayoyin ya ce khaliful yahud sumu yawman qablahu wa yawman ba'dahu, a wata riwaya kuma sumu yawman qablahu aw yawman ba'da. Sannan yayi fata da kansa cewa shi ma ya so ya riski shekara mai zuwa dan ya azumci 9 ga watan, ya ce da in na rayu zuwa shekara mai zuwa to zan azumci 9 ga wata. A da haka malamai a ƙarƙashin waɗannan dalilai da ma ire-iren su suke fidda cewa azumin ranar Ashura idan mutum ya yi shi shi kaɗai ba za a ce azumin sa bai yi ba, domin ibada ce mai zaman kanta kuma zai samu wannan lada da ake fata. Amma an fi so ga wanda ya samu dama to ya azumci 9, ya azumci 10 ga wata. Ga wanda kuma bai samu damar azumtar 9 ga wata ba to zai iya azumtar 10 ga wata kuma ya azumci 11 ga wata, ma'ana ranar da ta biyo bayan Ashura, saboda dai makasudin da ake so din na ƙara rana ɗaya ɗin kafin Ashura ko bayan Ashura shine ya zamanto an saba mawa Yahudawa akan yadda suke gudanar da azumin da ranar 10 ga wata kaɗai. A wannan dama nake kira zuwa ga 'yan uwana mata da sauran 'yan uwa musulmi baki ɗaya cewa mu yi ƙoƙari mu azumci waɗannan ranaku saboda irin falalar da Allah maɗaukakin sarki tanada a cikin su. A wannan shekara ta 1444, wannan azumi na Tasu'a da Ashura zai kama ne gobe Lahadi da kuma jibi Litinin, ma'ana 7 ga watan boko da kuma 8 ga wata na wannan shekara da muke ciki ta